So barkanmu da wannan lokaci, kuma ina ma kowa fatan alkhairi. So kaman masu yi min magana a game da abin da ya shafi Adsterra, Adsterra, Adsterra. So Adsterra ana samun kuɗaɗe, mahaukatan kuɗaɗe, ba ma kuɗi ƙalilan ba. So da wuri ne da ake buƙatar wasu mutane da suke wasu ƙasashe suke danna maka. In suka danna ko su kalli wani abunka ko wani talla naka ko wani abu makamancin wannan, wanda mukan yi shi ne da website. Idan kana da website, za ka zo ka yi linkin website ɗinka, kake posting abubuwa irin su abin da ya shafi like daily post, ko kana saka bidiyo, mutum yana kalla wannan bidiyo a ringa biyan ka. Ko dai ka ringa tura wasu abubuwa kaman abin da ya shafi daily task, ko kuma ka sa wasu news wanda dai mutum zai ɓata lokaci a kai, wannan datan nasa da yake ƙonawa ya zame maka kuɗi. So shi ya tsarin Adsterra yake, kuma ya yake, sannan ya ake samun kuɗi da Adsterra? Eh, shi hanya ce guda biyu. Hanya ce da ake samun kuɗi da kuɗi wanda za ka yi paid ad, wanda kowa ya ga wani lokaci da na yi amfani da paid ad. So abin da mutane ba ku fahimta ba shine kowane abu yana buƙatar ilimi. Ba wai haka kawai ake yin sa ba. Sannan kada ka ce wai kuɗi kullum ka ringa hangan kuɗi, ka fara koyan ilimin. Idan kana da iliminta, so zai zo maka da sauƙi wajen gane wasu abubuwa. Sannan zai zo maka da sauƙi wurin fahimtan a lot. Wannan ke nan. So shi menene Adsterra kuma ya Adsterra yake? Yanzu misali bari in hau kan browser na. So idan ka zo kan browser, za ka yi searching abin da ake cewa Adsterra, gashin nan. Amma zan sauƙaƙa muku, zan ajiye muku link a description na wannan bidiyon domin kowa ya gani kuma ya ƙaru in sha Allahu ta'ala. So gashi abin da ake cewa Adsterra, ga yadda ake yin sa. So bari in buɗe. Ina so mana bayani ne cikakke a kansa kuma ta yadda kowa da kowa in sha Allahu zai fahimta. Ga yadda za ka buɗe account. Idan ka taɓa link ɗin da yake ƙasa, zai buɗo maka waje kamar haka. So gashi an ce Advanced Advertising Network with unique partner care approach. So gashi buy top traffic, wato za ka siya traffic ko sannan ka fara earning. So wuri ne da kuɗi gaskiya ake generating kuɗi. Who can benefit from Adsterra Ad Network advertisers? Kamar yanzu in kana so a tallata maka wani abunka, so za ka iya zuwa ka yi register da Adsterra. Wato in ka yi register ka saka kuɗi, su kuma za su kawo maka mutanen da za su tallata maka wannan abun, foreigners. So akwai kuma publishers wanda su kuma ad ne. Ka gane wannan ad shine bayanin da na muku. Za ka ringa running ad kana samun kuɗi, wato ka ringa jawo mutane. In ba dole sai ka yi running ad ba, in akwai wani method da za ka iya samo turawa su kalli website ɗinka su ringa bibiya, so za ka samu kuɗi. Ko kuma in advertiser ne yanzu nan kamar wanda za ka cika musu CPA marketing, CPC cost per click da CPM cost per creation. So wannan ke nan. So an ce 50K partners, 1.5B conversion per year. So your growth area waye wannan dai gashi duka in ka zo for funders drivers ad offers directly to high intended waye mutu waye dawo live demo live waye insu. So wannan ke nan. Ga yadda yanzu za ka buɗe account, za ka zo ka taɓa nan sign up. Sign up. Idan ka taɓa sign up, zai nuno maka wuri guda biyu haka. Zai nuno maka sign up as an advertiser ko sign up as a publisher. To ka taɓa as a publisher, start earning kenan. So gashi na taɓa na ƙasan, shi za ka ɗauka as a publisher. So nan guri idan ka zo za ka cika informations ɗinka. Okay. Ya directing ɗina automatically ne. So in ka zo nan Za ka cika email, ka saka suna, unguwanku da duk wuraren da kake. To, so kawai ya mun login ne to account ɗina wanda currently yanzu haka kun ga ina da $45. Gashi a nan $45.93. Kun gani? So abin da nake so a nan ku fahimta, ko in ce abin da nake so ku gane a nan shine, yanzu kun ga balance ɗina. To kafin mu gama wannan bidiyon in sha Allahu za ku ga balance ɗin yana ci gaba da ƙaruwa, yana ci gaba da ƙaruwa, kuma za ku ga a duk rana naira nawa nake samu, a duk rana dala nawa nake samu through wannan method ɗin. So zan gwada muku live. Kun ga yanzu muna da 45.93 ba? So ba damuwa. Bari in je maybe kan Chrome. So bari muyi amfani da Chrome. Bari in zaɓi Adsterra mu ga ko shi zai bamu dama. Ina da account sun kai guda biyar wanda na yi linking ɗinsu. Kowacce kuma tana bani kuɗi a duk rana ɗin, wanda duk zan muku bayanin su. Bari in ga Allah ya sa wannan ya bani dama ya gwada mu yanda zan nuna muku yanda ake registration. So in babu ma zan gwada duba wani browser ɗin ko na yi log out a wannan account ɗin sai mu gani. Okay. Kun ga yanzu wannan account ɗin shi kuma ina da 61, ina da 0.61. So bari in yi log out saboda ya bani damar na buɗe muku. So a rana a Adsterra aka iya samun abin da ya kai $50 ko sama. In dai kana da website kuma kana generating traffic. So traffic ɗin shine mai wahalan samu, shi kuma traffic mukan yi amfani da paid ne. Mukan saka kuɗi a gayyato mana mutane kan website ɗinmu, sai ka saka bidiyo ko ka saka abin da ya shafi, ko ka saka abin da ya shafi labarai haka kamar yadda Buhari ya rasu. So mun yi content kuma mun yi news haka muke ta saka wa Turawa 'yan ƙasashen America, 'yan ina, sai ka running ad a Facebook ko TikTok ko wani guri dai makamancin haka, wanda a cikin website ɗinmu za mu tsara wani guri da muke kaman BBC ko irin su wannan haka. In ka yi searching yanzu a website, irin ka yi searching news, za ka ga website da yawa da mutane wanda su ma zan mana bayani. Misali bari mu yi haka, maybe bari in ce news. Bari mu ga, za ku ga website ne na mutane da tarin yawa. Kun gani? Wannan sponsored abin da ake nufi, wannan running ads suka yi sai ya sa nasu ya zo a sama, sponsored kenan. So ga wani Google, duka su Google wayannan ai duka website ne. Kun gane? So ga shi su wannan da waye sunan shi, shi ma ga Fox News, shi ma ga shi abin da ya sa ga CNN. Kun gani? An ce www.cnn.com, wannan www. Kun gane shi ne ake nufi da website. So ga su kowa wannan labarai ne. To kar ka manta duk wanda ka hau yanzu kaman CNN misali, wannan duk wanda ya hau yanzu hawan da na yin nan, so na ba su kuɗi, ai ga labarai. Kun gani? Yanzu ga shi wannan sun yi labarai. A big questions about Trump tied to waye ɗinsu. So ga shi. Kun gane breaking news waye ba ga shi ba. So wannan shine ad. Kun gane? So wannan karatun da na hau nake yi ai zan ɓata lokaci, maybe yanzu Turawa da son karatu za su ga more than 30 killed after Israel forces open fire on people seeking food in Gaza. Zai ce me ya faru sai ya danna. Kun gane? Sai ka ga mutum, ehen, bari in karanta me ya faru, me ya faru. Sai ga mutum, kun ga advertisement. Kun gani? Ya rufe advertisement ɗazu, za ku ga ya rubuto advertisement. So wannan karantawan da mutum yake ya ɓata lokaci a kai ɗin, so za ka ga ana biyan ka. Kai kuma ya ka ga ko ana biyan ka. Kun ga ga wani advertisement ɗin ma, kun ga duka gasu da yawa. Kun gane? Ga wani ma advertisement, kun gani? Sai kuma in ya nuno sai ku ga ya ɓace, ga wani ma advertisement. Nan nake nufi. Kuna lura da irin image ɗin nan kafin ya fito.
Za ku ga an saka advertisement. Tabbacin ya saka talla kenan a jiki. So haka ake yi. Kun gane? So sai ka ga kuɗi yana generating maka beyond your expectation. A rana ka ga ka samu $10, a'a $100, dala it depends on. So mu kuma yadda muke bi, sai mu bi mu tallata. Kun fahimta? Sai mu bi mu mene? Sai mu bi mu tallata hajan mu. Yadda muke yi kenan. Muka tallata hajan mu, so mutane za su na zuwa suna yawan kalla. Saboda in kana yawan advert suna zuwa, so wata rana za ka ga ba ka yi advert ɗin ba ma sai ka ga kana samu. So amma mu yawanci gaskiya mukan yi tunda kuɗi muke nema da yawa, so za ka yi using advert. Za ka yi using advert. So wannan kenan. Idan ka zo nan za ka saka email ɗinka. Maybe bari in ce haka full name Shamsuddin Ciroma, sai login nan sai ka ce ɗan Ciroma. Misali ka saka fa username ɗinka, password, ka tabbatar da ka saka password mai yawa. Kun gane? Ka tabbatar da cewa ka saka password mai yawa guda takwas kamar misali haka. Kamar misali sai ka saka capital letter farko. Misali sai in ce YouTube 2 sai ka ce at. So kun ga wannan ya riga password ɗin kamar haka za ka yi na farko capital letter, sannan kuma ya ci gaba da small letter, sai kuma suna. Kun gane? Kaman gashi YouTube Y capital letter, sai na zo na saka number, sai kuma na sa at. Kun gane? Sai ka zo nan Messenger, sai ka zaɓi maybe WhatsApp. Kun gane? Sai ka zaɓi WhatsApp ko me za ka iya zaɓa. Messenger account, sai ka saka number wayanka. Kun gane? Sai ka saka number wayanka. Kun gane? Payment method nan in ka zo da me kake so a ringa biyan ka. Sai ka zaɓi a'a kana son bank transfer direct a tura kuɗinka a web money ko Paxum ko PayPal ko web money, ko kuma kana so ta BTC ne ko Ethereum, kun gane, ko wani abu dai wallet address dai naka, ko kuma bank transfer. So nan kowanne za ka iya zaɓa. Sai ka zaɓi misali a biya ka ta mene? Ta za ka saka wallet address na TRC20 ko Bitcoin. Sai ka verify. In ka taɓa verify haka shi kenan. Kun gane? Gashi success, sai I have read, sai ka danna sign up. Kun gane? Sai ka danna sign up. So bari mu koma kan wancan zan yi login account ɗina kamar yadda na gaya muku. Idan ka yi login za ka ga account ɗinka haka. Bari in yi refreshing in ga ko wani ɗan abu ya ƙaru. Yanzu dai currently ina da balance ina gashi $45.93. So bari in gwada refreshing in ga wataƙila za ka ga kuɗi ya ƙaru ko kuma maybe sai ɗan anjima. Amma ina so kuɗin ya ƙaru kafin in gama bidiyon nan. Ku ga duk seconds, duk mintuna za ka ga kuɗi yana ƙaruwa ma. So da duk wanda ya hau za a biya ka. Ku duba. Yanzu nawa? 46.22. Kun ga ya ƙaru? So kafin in gama wannan bidiyon za ku ga kuɗin yana ta ƙaruwa. Bari kuma ku ga nawa yau na samu. Yau nawa na samu? Maybe nawa yau na samu? Bari mu gani. Bari in duba statistic da date da komai za ku ga menene abin da na samu. Ga date ɗin, ga date ɗin yau 25/07, yau 19 ga wata ko? Gashin nan. Nan yau 19 ga wata ko? Kun gan shi a sama? Yau nawa? 19 ga watan bakwai 2025. So kun ga abin da na samu a iya yau kawai. Revenue abin da na samu. Kun gani? $15 revenue kuɗin da aka biya ni gashi. $17 nake da shi complete duka abubuwan da na samu. Yau ina da dala nawa? $17 abin da yau kaɗai na samu yau fa, kar ka manta. Na yau abin da na samu. So kullum a ce za ka na samun $17 wanda mu ƙaddara misali, let go to calculator. Bari mu ga maybe sai mu ce a bashi ma a 15 times 17, 17.7, 754.
To ko a yanzu 26,631 na samu. Kun fahimta? So wannan kenan. So kuma a haka fa yanzu ƙarfe 4 ne na yamma. Yanzu ƙarfe nawa? Ƙarfe 4 ne na yamma. So tunda yanzu ƙarfe 4 ne na yamma, to ina kuma in ya kai har zuwa dare? Yanzu kun ga ina da 46.22. Bari in sake refreshing mu gani. 46.22, bari in sake refreshing. 46.22, bari mu ɗan ƙara jira kaɗan mu ɗan gani saboda kowa ya ga yanayin yanda ake generating kuɗi da Adsterra. Kun gani, add website a nan da ka zo ka yi adding website ɗinka. Kun gane, duka dai wannan process ne masu sauƙi. Zaka zo ka yi adding website ɗinka. Bayan ka saka website, za ka samu daman yin wasu abubuwa da yawa. So kafin kar mu manta muna da dala 46.22. So bari mu ga. Yanzu an ce nan add your website. Click add website to get started. Enter your website URL. Select its category and set up your first ad unit. You are ready. Kun gani? Ok, bari mu fara da step one. Step one, abin da suke so, copy and embed code. Ko click on your website to reveal its ad unit and then click get code. Copy waye waye ɗinsu. So wannan shine step one. Step two, create ad unit. Za ka buɗe ad unit. So bayan ka buɗe ad unit, sai ka yi creating ɗin website ɗinka. Bayan ka yi creating website ɗinka, sai ka yi adding ɗinsa. So in ka yi adding website ɗinka kuma shi kenan. Kun ga yanzu bari in sake refreshing. 46.22, 46.22, bari mu ga 46.22. So bari mu ga ko wani ɗan abu ya ƙaru a kai. So wannan shine hanya da za ka bi sai ka ga a wata, kuma suna biya ne duk sati biyu. Duk bayan sati 2 suke biya. So za ka ga a sati 2 ka ɗan tara wani dalan ka 300, dala 500, dala 200, dala 100 haka. It depends on me ka ƙona, mutane nawa ka gayyato, mutane nawa ka samu. Kun fahimta? So wannan kenan. So my network why 46.22, kun ga ya sake ƙaruwa. Ɗazu 46 point nawa, point 22, yanzu kuma kun ga ya koma 46.30. So wannan shine hanya da ake bi. Za ka ga wanda kuma in na sake duba muku balance ɗin, za ku ga, sai ka duba bidiyon baya, ka gani. Ka duba bidiyon baya sai ka gani. Kun gane? So kun ga da point wani abu ne, yanzu ya koma 17.756. So wannan kenan. Wannan kenan. Kun gani, 46.30. So wannan shine hanya da za ka ga kuɗinka yana ta ƙaruwa, ka kuɗinka kamar wasa yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa. So ka duba link a description na wannan bidiyo, za ka ga yadda za ka bi kuma ka buɗe, sannan kuma kake generating wannan abu cikin sauƙi. Allah Ubangiji ya bamu sa'a, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Kar mu manta bidiyon mu na crypto za mu ci gaba da kawo muku shi a cikin kwanciyar hankali da sauƙi, kuma duk wanda yake da tambaya a ringa yin sa in sha Allah.